Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke lakabi da Wasa Mai Kama da Fada. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 2 ga watan 1 na sabuwar shekara ta 2025, ga mu tare da Autan Ɗan Bunza, auta mai matasan dambe. Kuma za mu tattauna da Autan Ɗan Bunza ne akan batutuwa daban-daban, musamman akan yaran da ya yi training harkar wasan hannu, wato wasan damben gargajiya. Autan Ɗan Bunza, ka kalli 'yan kallo, ka gaishe da 'yan kallo.
Assalamu alaikum. Sallama mutuncin bako ko? Wato ina gaida kowa da kowa, kudu da arewa zuwa kudu, ina gaida kowa na faɗin duniyar nan. Assalamu alaikum.
Ta Autan Ɗan Bunza, a taƙaice kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, na san mutane wannan tattauna kusan za mu iya tattauna ce wacce mutane ba su saba jinta ba. Shine da farko zan so Autan Ɗan Bunza ɗan ba da ɗan tarihinsa a taƙaice a cikin minti 2 zuwa 1.
Tarihi?
Eh.
Kamar wani kalar tarihi?
Tarihi, ina aka ya faɗa Autan Ɗan Bunza, yaushe Autan Ɗan Bunza ya fara dambe, shine tarihi. Shekarun Autan Ɗan Bunza nawa?
Ayyo. Ni? An haife ni a wani ƙauye can Maiduguri, ana ga cewa garin Doron Baga.
Jihar Maiduguri.
Boko Haram sun tashi garin sosai gaskiya, amma yanzu mutane suna zuwa.
Na'am.
A can aka haife ni, a Doron Baga aka haife ni. Ɗan jihar Borno ne.
Jihar Borno aka haife ka?
A Doron Baga aka haife ni.
Me yaso da Autan Ɗan Bunza jihar Kano?
Jihar Kano? Abubuwa ne suka yi yawa. Kuma Allah ya bani dama, na roƙi Allah ya bani dama na dawo da iyayena nan.
Jihar Kano.
A cikin magana.
Na'am. To Autan Ɗan Bunza, ya aka Autan Ɗan Bunza? Autan Ɗan Bunza tun yana Maiduguri ya fara dambe ko kuma sai da ya dawo jihar Kano?
Kowane abu a rayuwa akwai silar shi kuma akwai ƙarshen shi.
Haka.
Ni ba daga Maiduguri na fara dambe ba gaskiya.
To.
Iyayena sun kawo ni karatu garin Zaria.
Na'am.
Ina karatu a Zaria, to ina zuwa gidan dambe, kallon dambe. Ina aiki a Sabon Gari. Malamin mu yana barin mu muna zuwa Sabon Gari.
Sabon Garin Samaru?
Yawwa, eh, muna zuwa can neman kuɗi. Malamin mu yana barin mu daga can, kuma ni kuma gaskiya ina zuwa wurin 'yan dambe, ina zuwa kuma gidan dambe inda 'yan dambe suke zama su ci abinci, ina zuwa wajen. To ina ganin Ɗan Zaki yana zuwa wajen.
Shamsu.
Su Horo, eh. Suna zuwa wajen, yanayin yadda rayuwar da yake yi irin ta ne ma. Na roƙi Allah kuma ni ma yana burge ni saboda kawai na abun na kawo abun a raina ne, kuma sai Allah ya sa ni zama kamar shi. Mai gidana ne an dambe gaskiya, ban da uba kamar Ɗan Zaki.
Haka, Shamsu kenan ko?
Yawwa.
Autan Ɗan Bunza, lokacin da ka fara dambe, a lokacin da ka tsinduma cikin harkar dambe, kafin ka tsinduma cikin harkar dambe zan ce kai, a lokacin akwai wani abin da ya baka sha'awa ne, ko kisa, ko kuma buge wani abokinka, ko kuma samun kuɗi daga wani yana yi yasa ka tsinduma harkar damben, ko kuma dai kawai damun tun can, tun kafin ka fara harkar damben ma, tun kafin a kawo ka harkar karatu, kana sha'awar harkar dambe?
Bai taɓa yiwuwa ba. Ni abin da ya burge ni da harkar dambe, ba wai na shiga ne dambe ina ni a lokacin ba ma ɗauki dambe in je in buga wai dan in samu kuɗi ne, a'a. Yanayin yadda na ga Shamsu Ɗan Zaki yana ya zo ya dambe ya samu kuɗi ta ƙuru da wahala da bala'i, neman abin da zai samu cikin shi. Kuma in ga ya zo ya ɗauka na taraba yara almajirai, ya taraba mutane. Abin ya burge na ce ina ma ni in zama kamar wannan. Kuma Allah ya ga zuciyata, da a ce yana yin cutu su ne da Allah bai sa ni a gabar da yake.
Haka ne. Auta, akwai batutuwan da suka fi zai fi ɗaukar hankali, shine batutuwan da mutane suka fi yi mana comment akan harkar wasan dambe da firarraki, shine Autan Ɗan Bunza yana daga cikin ɗan dambe wanda yake da matasa, wanda ya hori 'yan dambe a harkar dambe a tarayyar Najeriya yanzu. Kafin mu tsunduma, kafin mu shiga yawan 'yan damben yaran da kare na, zan so Autan Ɗan Bunza ya gaya mun 'yan dambe, ko kuma in ce yara nawa Autan Ɗan Bunza yake da su yanzu a ƙasa, wanda Autan Ɗan Bunza mu iya cewa ya san su, su wannan yaran sa, banda jikoki, yaran ka wanda shagunan Autan Ɗan Bunza ne.
Gaskiya ban san iya, in na ce ma na san iya adadin wa'inda suke ake mu kira da sunan yarana. In na ce ma na san iya adadin su, na ma ƙarya.
Haka.
Gaskiyar magana.
Baka san yawan yaranka ba.
Gaskiya ban san iya adadin su ba. Sannan ko ba guri na kake zama ba, ko a wani gari kake amsa su, kake hawa Kake taka sunana a wuri don kai sana'a, kai ma ka samu ƙaruwa a wajen, ai zan ji daɗi ni ma. Tunda ni ma da haka na shigo.
Haka.
Yawwa.
Auta, a cikin yaranka na san za ka iya lissafa min aƙalla kamar guda, aƙalla kana ga za su kai 20, aƙalla muke, aƙalla misali muke ba da misali, za su kai yara 20 wanda ka rena ko sama.
Wanda na rena?
Eh, wanda yaranka ne wanda ka rena.
Ai na gaya ma a baya cewa ba zan iya sanin iya yaran da na koya dambe ba, saboda na koya wa wa'insu dambe ma yarana ne sun koma kudu. Na koya wa wa'insu yara na dambe sun koma Gurmaɗa. Wa'insu sun zo tsaya arewa a inda muke. Ko ba haka ba, kaga ba zan iya cewa ga iya adadin yarana ba. Gaskiya ne.
Haka. A cikin me yake jan hankalin Autan Ɗan Bunza? Ganin cewa kamar yadda muka faɗa shine akwai 'yan dambe da yawa, amma za ga in aka ce matasa dole a ce Autan Ɗan Bunza.
Gaskiya ne.
Me ya ja hankalin Autan Ɗan Bunza wajen renan yara har yaranka suka yau har ake alakanta ka da yanzu mai matasa? Me ya ja hankalinka?
Gaskiyar magana haka ne. A yanda na taso cikin manya, ni yaron manya ne ko a baya tun ina ƙarami na a cikin manya nake kwana, ina ɗaukar kayan iyayen gidaje na in sa, sun ma mun yawa amma san yi dabara in sa su. To a haka nake saboda ni ina ƙaunar yaro gaskiya. In dai har yaro za a aike shi ya je ko a sa shi abu ya yi, ba shi da ƙiuya kuma zai dinga jin abin da zan gaya mai da a yanda aka sa ni a hanya ba a sa ni hanyar mugunta ba, haka ba na son in zauna da yaro ƙarami in sa shi hanyar mugunta.
Haka.
Yawwa.
A cikin yaranka na san akwai, za ka iya lissafa min aƙalla wanda za a iya cewa sun share wa Autan Ɗan Bunza hawaye a harkar dambe. Ina so ka lissafa min kamar guda uku wanda sun share wa Autan, wanda yanzu Autan Ɗan Bunza yana alfahari sun share masa hawaye a harkar dambe.
In dai kai ba arewa ne kai, in dai kana yin dambe kullum a arewa kake, sunan arewa kake. To in dai kana yin dambe, mai yin dambe ne kai yau da gobe da gobe, to ka share min hawaye na. Yawwa. In dai kai mai yi ne, to ka share min hawaye na ne.
Akwai batu wanda ake cewa a cikin yaranka ka fi ji da Ramadan. Ya batun wannan batu yake?
Duk wanda ya gaya ma wannan magana ya gaya ma ne dan ya ji me zan faɗa. Ko za a bi ko zai bugi dan ya bugi ruwan ciki na ne ji me zan ce. A'a, yarana suna da yawa, amma idan na ce a yarana na fi son wani, wai wani na fi son wani. Ba wannan magana yan kallon su kake ji, ni ma na ji wannan abin da kunne na. Amma Jos yanzu in ce kawai wani ya fi kyautata mu. Dan Allah kai na ma na musu adalci. To ka gani duk wanda na sa abu zai mun, wannan ma na sa iri ɗaya zai mun. Kaga in amma ni in zan fito in ce duniya na fi son wani, ai kaga na kamar na zo na haɗa wani abu ne. Just duk abin da suke mun iri ɗaya ne gaskiya, ba wani bambanci.
A cikin za mu iya cewa kusan yan dambe suna wani iƙirari cewa sai ka reni yaro. Yanzu a batun da kai ka ce ka reni yara, wasu sun koma kudu, wasu kuma ka reni sun koma Gurmaɗa.
Akwai haka. Da dawa.
A lokacin da ka reni waɗannan yara suka koma Gurmaɗa, ya kaji? Da kuma wasu kuma suka koma kudu, ya kaji?
Na kawo a raina cewa tunda wani ya tafi yanzu ba zan ƙara samun wani ba, kuma ka san shi Allah shi ke ko ba gaba. Allah ke ba kowa abincin shi, hanyar kowa neman kowa tana daban ce, ko ba haka ba, sai Allah ya kawo mun madadin su. To kaga ai bai kamata ne kuka ba, tunda da ba mu akwai manyan mu, kafin mu akwai wasu, kafin wa'insu ma akwai wa'insu, kafin manyan mu ma akwai wa'insu, kuma bancin mu mun tafi akwai wa'insu.
A cikin yaran da kare na suka koma kudu ko kuma kare na suka koma Gurmaɗa, za ka iya lissafa mutum biyu ko uku?
Akwai wani yaro ga wani aljanin Ebola. Gaskiya ana ganin shi kaɗai zan iya gane a su biyu ne. Akwai wani yaro aljanin Ebola, dutse dutse. Yaro na ne sosai har yanzu har gobe in ya gani yaron nan ɗan mutunci ne. Dukansu wanda suka koma kuɗin dukansu ƴan mutunci.
Me gaskiya cewa kai kare ni Alaye?
Alaye?
Eh.
Alaye yaro na ne, shagon mai gidana ne. Ka san ni a dambe ban da uba kamar ɗan zaki, magana Allah, ko ba ka ba. To ɗan zaki wannan yaron shi ne Alaye. To yaron ina ganin ba Bahaushe ba ne, Bayarbe ne. Wata shekara mun a Lagos ya koma ko ba ya koma shagon Sama'ila. A can ya zama. To wannan yaron kuma da ya gaya ma shagon wannan shagon autan Ebola dutse dutse, shi daga nan garin a cinya ta ma muka tafi da shi.
Eh, daga nan garin.
Akwai wani yaro, eh, daga nan Abuja muka tafi da shi Lagos, a cinya ta ya tafi. Akwai wani yaro ma shi kuma Sule Messi. Anya ba za ka san shi ba. Sule Messi. Yaron nan shi ma an yi zaman amana.
Shi ma ya koma kudu ko ya koma Gurmaɗa?
Yaro na ne ƙarami, ni na tafi da shi shi ma Lagos lokacin ya koma kudu. Akan saboda yana shaye-shaye.
Na yi ƙoƙarin ya daina. Na yi ƙoƙarin ya daina, in hana shi. Ta ya zan yi in hana shi ya daina shan wannan abu? In dinga nuna mai ɓacin raina baya ji. Ko na mai magana ya ji, zai je wani wuri ya je ya sha. To dalilin haka muka samu matsala da shi. Na takura mai dan ya daina shi ko baya so in hana shi. Sai ya bar inda muke arewa ya koma kudu.
Ana ganin cewa 'yan dambe, ko in ce yara wanda suke ƙasan ku, wasu suna ganin cewa kulawa da kyautatawa ita take sawa yaro ya zama shagonka. Haka ne ko kuma ƙoƙari ne, jarumta ce take sawa mutum ya zama shagonka? Ganin ƙoƙarinka ko kuma kyautatawa da yaro da kake sa yaro ya zama shagonka.
Ai abubuwa suna Abubuwa da yawa ne abubuwan da ka faɗa.
Me a ciki?
Kaga wani yana nan a gefe, ba ɗan dambe ba ne ba shi, amma yana ganin ya kake zama da mutane, yaya mu'amala ka take da mutane, yanayin ba da kula. Wani fa wani ɗan dambe ma akan a tsaya a ɗauki hoto da shi ko ya ɗauki namba ya ba wani, sai ga wani ya ce ba ya yin shi ko wani ya zage shi ko ba gaba. Amma ni yanzu in zo wucewa a hanya in ji wani ya ce a yan dambe shegu ne, wallahi ko kallo bai ishe ni ba, saboda na san ba ni na ja ba, wani ne zai ja mana. Yawwa.
Idan muka tsunduma cikin wannan harka ta dambe gaba ɗaya kacokam, za mu ce akwai harka ta shaye-shaye wanda ake zargin 'yan dambe daga ciki. Auta ba a san shi da shaye-shaye ba. A cikin yaran Auta, ya yake gwagwarmaya wajen faɗa da yaransa wajen shaye-shaye?
Duk wanda ya zo ya ga na tare na ga ɗan uwan ya ga ɗan uwan shi yaro wanda suke mai gidansu ɗaya, ya ga baya yi, shi ma zai guji haka. Sun da ai suna gani. Idan ma baka gani da idon ka ba, duniya ai tana ganin mu. Kuma idan mun ɓoye wa wani ma, ba za mu ɓoye wa Allah ba, ko ba ka ba? Dole ba zai yi ba a ce ka baro iyayenka ka zo gurin mu kana ƙasa da mu, a ce mun bari wani abu ya cutar da kai. Yanzu shaye-shayen da ake cewa ƴan dambe suna yi, a da an yi wannan, amma yanzu duk ba a yin shi. Ba wani ɗan yaron da zai shigo dambe ya ce wai a ce wai shaye-shaye ne ya hana shi dambe, ƙarya ne. Kawai dai idan dai zuciyarka ba ka son ka yi, just irin wannan yana kawo na ko a buge ka a sau ɗaya ka ji ba za ka iya ƙarawa ba, ko ba ka ba? Amma wai magana a ce wai ɗan dambe suna shaye-shaye, ƙarya ne. Duk wanda ya gaya ma ƙarya ne. Mu muke tare da ƴan damben kudu da arewa zuwa gurmaɗa, ba wanda ba mu sani ba. Yawwa. Kuma idan muka ce ma wani ma kaza yake yi, to yayi mun gani ne. To amma ƴan dambe ba sa haka. An daina, an yi haka a baya amma an daina.
Auta akwai, za mu iya cewa Auta har yanzu bai shelanta ya bar dambe ba. Amma duk inda Auta ya je zai dambe, ba a bari, yaransa ba sa bari ya taka dambe. Kuma Auta bai shelanta ya bar dambe ba. Ya Auta yake ji idan aka ce yau ga makaɗi ya taso shi, kuma yaran Auta suka zo suka lulluɓe, wani abokin damben Auta ya zo kama Auta, kuma yaran Auta suka zo suka lulluɓe suka hana a kama Auta dambe, ya Auta yake ji?
Ko da na nuna baƙin ciki akan hakan, dole sai na ji daɗi, saboda aihuwa ce ta mun rana. Saboda mu haka muka yi wa ɗan zaki har muka danne shi ya daina, ya zo ya daina damben. To a haka ni ma haka za a danne ni dan an yi min haka, ba wai kuskure ba ne just, amma akwai wani wurin da ya kamata dole sai an bani na buga, ko ba haka ba? Yawwa.
Misali yanzu a bara mu tafi batu na Ramadan Garba Ramadan. Yana daga cikin yaranka, ko in ce manyan yaranka, wanda kusan za mu iya cewa ya yi suna a harkar dambe. Haka ne? Wasu suna ganin cewa Ramadan zuwa yanzu kamar zai samu magaji, shine bahagonsa. Ya kake ganin damben bahagon Ramadan da Ramadan Garba Ramadan?
Bahagon Ramadan, damben Ramadan da bahagon Ramadan.
Da bahagon.
Dambe ne, ka san akwai wanda idan ya shigo dambe da ƙarfin shi, idan aka ce a koya mai dambe dole sai ya dinga jiran atab a zo a same shi, zai ba da matsala. Yanzu idan aka ce bahagon Ramadan a ce dole an koya mai irin damben da Ramadan yake yi, ai za a ba shi wahala. Saboda zai zo ya dinga natsuwa ne, saboda farmakin da yake kaiwa zai daina kaiwa. Za a dinga zuwa yana tsaye a zo a same shi. Amma yanzu haka a bar shi ya tafi ya tafi ya tafi shi haka, idan wahala ta kai wahala ya goge ya goge ya goge ya goge. Idan aka ce mai abu kaza ko ihu kamar daga nesa ka ce abu kaza za ka yi, zai yi ma. Yawwa.
Kamar yadda na faɗa na ce Auta bai shelanta bar dambe ba. Ranar da Auta ya shelanta dambe, wa zai tattara kayan damben sa ya bawa?
Kaga a inda na kaga da na shigo dambe, kaga ba a taɓa ajiye min haka ba, an ce mai aka yi na shigo dambe ba. To haka wallahi in zabban dambe ba wanda zai sani.
Ba ka tattara kayan karorinka da sauran ƴan layoyin da ka bari ka biƙa wani ka ce gashi, kamar yadda kaga lokacin da Ebola ya bar dambe ai ya tattara kayansa ya ba wani.
Ai ba garar dambe ne ba. Ai ba garar dambe ne ba. To yayi haka.
Auta ba zai haka ba? Eh.
Ai ba zai yi ba a ce da wanda baka san Uwa ɗaya uba ɗaya ma Allah yana canza kowa a ra'ayin shi ba. To ni ba zan iya haka ba gaskiya.
To in ka bar dambe Auta, ba wanda za a ce wannan shine magajin Auta?
Magaja dai, idan na ce ma ina da magaji mutum
wanda za a ce wannan shine wanda ya riƙe kayan damben Auta.
A sai dai magada.
Wanda ya daga alfahari, ya dai alfahari ya ce wannan ni ne na riƙe kayan damben Auta cikin yaran.
Baka san ko ban ɗauki laya na baka na ta sa a hannunka ba ko na sama zarci ba. Iya shawara kawai da nake baka ba hanya daidai. Ka taimaki iyayenka, kula da kanka, waye kai, ai ka san na aje ma. Ko wannan na baka shawara mai kyau ai. Amma ina ɗauki wani abu na baka. Ai just irin wannan kawai yana kawo bakin duniya, wa'insu su ce ai duwa ne ya ɗauki kayan damben shi ba wani, a'a ba haka ba ne. Ko iya addu'a ma kawai wani ya ma, ai ba za ka manta da shi ba.
Na san dambe akwai samu akwai rashi.
Dukkan alama duk ba wanda ba mu gani ba.
Menene Auta ya amfana da shi a harkar dambe wanda duniya ta sani?
Allah ya mun babbar kyauta. Allah na gode ma. Na yi aure, ina da 'ya'ya har biyu. Kaga Allah ya mun kyauta babba. To ni ne mi zan ce? Allah na gode ma. Ni kuma nake so yanzu.
Kamar yadda na faɗa a cikin yaranka. Lokacin da Auta yake dambe akwai wani kisa da aka taɓa yi wa Auta wanda a cikin yaranka ya ɗauko ma wannan kisan wanda kake jin daɗin wannan kisan ba, wanda ya rama maka wannan, ya huce maka wannan baƙin cikin na wannan kisa da aka yi maka.
Ba wannan magana. Ai ni barka jin giyama. Kisa ba ta ɓata mare a dambe. Babban abin da ke ɓata mare in yi ban samu ba. Ba wani ba, ko wani nawa na ga yayi bai samu ba, to ba na jin daɗi. Zan iya cirewa a juna ma in bashi. Ni mai yin haka ne. Yau ai nema ne ko ba ka, kuma duk wanda yake dambe ya sani. Ka yi ne ai ma ne.
Misali ba ɓacin rai ba, ai dole na san in aka ce ka haihu sai ɗanka ya yi maka wani abun bajinta, dole zaka ji daɗi, zaka ji ka ji farin ciki. Na san kila akwai a cikin yaranka akwai wanda wani ya buge ka, shi kuma yaranka ya zo ya rama maka wannan kisa ɗin. Kila ka ji daɗin irin wannan kisa da cikin yaranka wani ya rama maka. Ba ka gaya mana cewa ga wani wanda wannan shine ya buge ni, amma da yaro na cikin yarana ya zo ya rama mun, na ji daɗin wannan kisa.
To bari in gaya ma wata magana, duka abu iri ɗaya suke min. Duk neman suke yi, duk wani wanda in dai ka taɓa ni to sai sun taɓa ka. A haka rubutun yake. Kuma idan ma haka take, ka yi ne a yi ma in ka yadda. Komai lokaci ne ko ba ka ba. Dole in baka taimaki na ƙasa da kai ba, kana ji kana gani zai wata ran zai balle ya sama. Sai ka jira.
Auta, akwai abokin dambenka ɗan Alin ba ta isarka. Da kuna damba da shi ba kusan damben ku shine damben da tafi ɗaukar hankali a duniya. Sai katsam aka kun zo kun zama abokai kun daina dambe. Har yanzu kun daina damben ko kuma dai ko yanzu in ta haɗa za a zo a yi?
Gaskiya mun daina dambe da ɗan Ali.
Me yasa?
Mun daina dambe. Dalili da ɗaya, akwai wani mai gidana ba zan taɓa manta ba, Oga Jamal Ɗanbatta. Mai gidana ne. A Ɗanbatta yake. To yana matuƙar ƙauna na sosai, ba wai don rayuwar dambe ba, kawai don in gyara rayuwata. Ya zan zama in zama wani abu kawai a rayuwa. In taimaki kaina da iyayena. Ko ba haka ba. To yana ƙaunata sosai, ba ƙaunar wasa ba, to yana ƙaunar yaron. Kuma tun da ya nemi cewa a daina damben nan kuma an daina shi. Insha Allahu rabbi an daina damben nan.
Daga lokacin da aka ce an buge ɗan Alin Fati Isa kun daina dambe da shi, ya kake ji idan aka ce ya taka dambe an buge shi?
Kai. To me zan ce, me kike cewa?
Wanda tunda ya zama abokin ka an taka dambe, in ya taka dambe ai na san tunda ba ka so ga an buge shi ba.
To yanzu a misali idan na ce ma na ji daɗi a bakina, a zuciyata haka yake, ko kuma idan na ce ma ban ji daɗi ba a zuciyata, a bakina haka yake?
A'a, to ai ka san Auta, dole duniya ta zo ta ji cewa kila in an buge ɗan Alin, tunda ɗan Alin ba ta isa ya zama abokinka, ba kwa dambe da shi. Kila in an buge shi baka jin daɗi.
Mu
Kila kuma akwai wanda ya buge shi ma wanda kana jin zafin wannan kisan da ya masa.
Mu abokanai ne ni da ɗan Ali. Hurumin mu ni da ɗan Ali ba hurumin in zan yi damba ba ne yayi abu kaza, amma ni zai yi damban a Abuja, damban mota, ni na zo saboda damban. Na zo don shi, amma da gurma ɗaya ke yin dambe. Ko ba ka ba. Don shi da an rayuwa in za su yi abun su can su yi. Mu'amala ta da shi ba ta dambe ba ce, mu'amala ta da shi alaƙa ce ta haka. Ba wai dan kallon dambe ko dan in an mai wani abu a dambe zo abu ba zan yadda in yana yin dambe ba ya faɗa da wani dan uwana na arewa ba in yadda, kuma ba zan yadda dan uwana na arewa su yi faɗa da shi ba, na son haka. Kuna ba son ai wasa cikin kwanciyar hankali a faɗi, ai ya san da faɗuwa. Inda bai san da faɗuwa ba shi zai buge ni ko kuma za a buge shi. Yawwa, to ai shi ba mai ɗaukar zafi ba ne.
Auta, bara mu tafi ɓangaren, mu bar ɓangaren Jamus. Mu koma ɓangaren kudu da Jamus da Gurmaɗa. Yanda Auta daɗe yana dambe kuma yana da aminai.
Ɓangarorin nan kudu da kuma Gurmaɗa. Wane ne Auta saboda amintaka baya so ya ga an buge shi a ɓangaren Jamus, a ɓangaren kudu da kuma ɓangaren Gurmaɗa, wanda baka so ka ga ya faɗi?
Hai. Ba wannan magana. Wanda ba na son ga an buge a duniya su ne kawai arewatawa.
Kowa ya faɗi.
To arewa, to arewa arewa ce ba. Mu bayan arewa ne ba.
Baka da wani amini a Gurmaɗa ko kuma amini a kudu wanda baka so ka ga ya faɗi?
Idan na yi haka, kamar gini ne aka yi shi yau, in zo in cire guda ɗaya daga ƙasa. Na zare shi, to ƴan uwana idan suka ji wannan ne musu haka, ban kyauta musu ba. Sannan na ɓata wata alaƙa, ko ba ka ba? Amma just so a zuciya yake, ko ba ka ba? Ina son ka, ina ƙaunar ka, ina ƙaunar ka. Ko mu haɗu wani wuri muna dambe da kai ma ya mu haɗu mu gaisa, ba wani abu ba ne ba. In dambe ana kwana wuri ɗaya kuma ana yin dambe, ko ba ka ba? Amma magana wani abu ya zo ka jawo wa ɗan uwanka ɓaraka, ka yi son zuciya gaskiya, ko ba ka ba? Kuma in dambe a kula gaskiya.
Auta, abu lokaci na hararan mu.
Yawwa. Ina jin ka.
A wannan lokacin yadda dambe ta zama arziki,
Gaskiya.
ta zama abin neman kuɗi, me Auta yake gani a harkar dambe wanda yanzu kake ganin dambe bata kai wannan matsayin ba? A shawararka yanzu in aka bi irin wannan shawarar da zaka ba da, kana son dambe ta kai wannan level din, ko kuma wani gyara kake so ga an yi a harkar dambe yanzu?
Gyaran da nake son gani a harkar dambe shine imu imu yan dambe sai mun samu haɗin kai. Just ka so abin da ka so wa kan ɗan uwanka abin da ka so, ko ba ka ba? Amma in dai ka so abu ne ka so wa ɗan uwanka ron, to gaskiya bai dace ba. Yawwa, saboda haka nake so mu haɗa kanmu gabaki ɗayan mu, ummul ƙwarƙwatan mu, arewatawa, kudawa, gurma, duka uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya. Ciwon ɗan dambe ɗan dambe ne. Idan wani ɗan dambe gurma da ya zo ya dambe ya ji rauni, ba za mu ji daɗi ba. Idan ba arewa ya dambe ba za ka ji daɗi ba, ko ba ka ba? Ya yi rauni ba za ka ji daɗi ba. To haka gabaki ɗaya haka muke mu gaskiya. Mu ba wani taware, ɗan dambe kawai ɗan dambe ne, sana'a mu ɗaya. Idan muka ce mu nuna mai wani bare cewa wani mu abu ya muna son wani abu ya haɗa mana shi don a yi faɗa, a'a. Ko ba ka ba? Da a ce faɗa ake, mu ma kaga ba za mu kai yanzu ba, ba za mu kai haka ba.
Wane shawara Auta zai ba wa 'yan dambe musamman wajen gujewa harkar shaye-shaye da kuma ba da himma a wannan harka ta wasan damben gargajiya?
Ai na gaya ma lokacin da ake cewa 'yan dambe suna shaye-shaye, wallahi ya wuce. Ba wani ɗan dambe da zai yadda yanzu yana zaune yana tsaye ana bugun shi wai ya zo ya maida kan shi harkar shaye-shaye, ƙarya ne. Ko abin da zaka ci ma yanzu ba da ƙyar zaka nema ba wani. Wani abin da zai ci ma bai kai ya samu abin da zai ci bai ci gaba ba. To da me zaka shaye-shaye? Kana neman wa cikin ka ka cika ƙoshi da ƙyar, kuma shaye-shaye me zaka yi? Saboda haka gaskiya muna nema a gyara ƴan uwanmu da iyayen gidajenmu da abokananmu da yaranmu da ƙannenmu, duk ya kamata a haɗu a gyara, ko ba haka ba? Yana da kyau.
Auta ya kulle mun da wani kiɗa Auta ya fi so? A kiɗan da ake wa Autan Ɗan Bunza, wani kiɗan wa Auta, kiɗan wani kiɗa Autan Ɗan Bunza ya fi so?
Gaskiya ne. Zan iya baka wannan amsar, tambaya ce ko ba ka ba? Amma Labaran Ɗan Gwamba duniyar waƙa ce wallahi. Saboda wallahi Labaran ya ɗauko ni, ba wai ya mun ko dan ba zan yi, ba wai ya ɗauko ni ya mun waƙa ɗaya ba, sai ya mun waƙa huɗu biyar. A wurin ba dan ba zan yi, sai ya mun waƙa huɗu ko biyar. Ina jin daɗi sosai saboda ko waƙar da yake mun, wanda yake fara mun a farko in zai ɗauko ni, wanda yake kiran sunan matata, ina mutuwar son waƙar nan sosai. Saboda matata ma ta iya waƙar nan. Wallahi Allah ba taɓa tura mata waƙar ba, amma wallahi Wallahi ina jin daɗin waƙar nan sosai.
Tana jin waƙar.
To mu da su sai dai mu ce mun gode. Ba mu da abin da za mu biya su haka. Suna muna tun muna yara, tun muna yara, tun muna yara muka kai yanzu. To muna godiya.
Auta yana kusa da yin ritaya?
Ni?
Eh.
Ana gaya ma ai. Ni ba wanda zai ji lokacin da zan daina dambe.
A ba za ka shelanta ba?
Idan na je na gaya iyayena na ce ina son bar dambe, su dinga mu addu'a. Ai ba zai yi ba a ce kana sana'a ka zo ka ce kai tsaye ka bari, ba a haka. Duk wayanda suka yi haka daga baya suka zo suka ce sun daina dambe, kaga sun daina? Nawa suka dawo a gaban ka? To irin haka kawai ka sa addu'a a ranka, ka sa a ranka kuma kana son ka bari din. Sai Allah ya duba zuciyarka.
Yanzu idan Autan Ɗan Bunza ya samu wasu dunkulallun jari masu kauri wanda zai kama wata sana'a mai ƙarfi, Auta zai shelanta ya bar damben ko kuma dai?
Ba zan iya, wallahi ba zan shiranta ba. Allah ya na shigo dambe ban gaya kowa ba haka, wallahi in zan bar dambe ba zan ba ni zan gaya.
Sai dai a neme ka a rasa?
Bat shikenan. Amma wai magana wai yanzu in ce wani dambe, wani Allah wani ce ma zai Allah sun yi airi, amma kuma baki ne ko ba ka san wani ba ubanka wani ba, amma sai ma baki ya kama ka. Just to amma da Allah ya haƙuri.
Auta, me zaka kulle mun da shi cikin minti ɗaya?
Salamu alaikum masoya, ni ne Autan, ni ne naku Autan Ɗan Bunza, sarki ne matasan dambe.
Ina wa kowa barka da warhaka, barka mu da wannan sabuwar shekara. Allah ya samu shiga cikin alheri. Ubangiji Allah ya rufa mana asiri duniya wa lahira. Allah ya haɗa mu baki ɗaya mu dukkan musulmi, Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Ina godiya.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Autan Ɗan Bunza, auta mai matasan dambe, a wannan shiri namu na mu tattauna. Kamar yadda ku sani, idan wani lokaci ya sake bamu dama, za mu sake neman Autan Ɗan Bunza a wannan zaure namu domin mu ƙara ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.